Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da masoyanmu, barkamu da wannan lokaci. Ya azumi? To da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan azumi da muke, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Ustaz, me za a cewa game da zancen 'yan kasuwa da kasuwanci, musamman a cikin wannan wata wanda wasu suna sauƙaƙawa, wasu kuma suna tsanantawa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Malam Abdulhadi ya sayyidi, barka da warhaka.
Yawwa, barka ka dai.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, musamman cikin harkar kasuwanci.
Na'am, na'am.
A taimaka ma juna.
Gaskiya ne wannan.
Hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga ɗan kasuwan da zai tafiya wurin saye ya nemo sauƙi.
Sallallahu alaihi
Kuma ya zo ya sayar ma al'umma da sauƙi.
Allahu akbar.
To kenan ha gani wanga lokacin ne ya kamata a ce addu'ar ta yi aiki wa 'yan kasuwanmu.
Gaskiya ne.
Musamman manya-manyan 'yan kasuwa masu yi oda. Su rangwata ma ƙanƙanan 'yan kasuwa masu da wa talakawa, domin talaka ya samu ya buɗe baki a cikin sauƙi da jin daɗi. Ya ciyar da iyalan shi a cikin sauƙi da jin daɗi.
Gaskiya.
Kada a tsananta.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Na'am, na'am.
Kenan kira zuwa ga 'yan kasuwa manya-manya su tausaya mai na ƙasa gare su, su kuma su tausaya masu saya.
Gaskiya.
Masu sayan tiya, kwano, rabin kwano, kilo, rabin kilo, a je gida a ɗumama a ci da yara.
Gaskiya ne.
Kuma kiran da za mu ƙara yi zuwa ga al'umma gabaki ɗaya da mu kamar duka, wanga lokacin kada a manta da marayu.
Gaskiya ne. Babban magana kenan. Ƙwarai da gaske.
Marayu.
Haƙiƙa maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa maraya abu ne wanda ya kamata a kula da shi, kula da shi da taimaka masa akwai lada sosai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taimaka ma maraya daidai gwargwadon ka, idan baka da abu daidai da ka shafar mashi kai ya ji daɗi, wannan Allah zai baka lada nan ƙarshen gwargwadon iya a ce baka da halin taimaka ko to daidai da ka shafi kansa ne ya ji daɗi. Abin da ake nufi, kar ka cutar da shi. Idan baka sa shi dariya da murmushi ba, kar ka sa shi baƙin ciki.
Masha Allah.
Kar ka sa shi baƙin ciki. Shine ake nufi kenan. Wannan dama ce ga masu hannu da shuni wanda Allah ya hore musu, dan Allah su duba girman Allah su taimaka. Wataƙila wannan azumi wani ba zai sake dawowa ba, wani yayi ne na ƙarshe ne a rayuwarsa sai kuma lahira.
Da yawa.
To dan Allah kowa daidai ƙarfinka, daidai ƙarfin imaninka, daidai gwargwadonka, ka yi iyayenka. Kar ka rena ibada ko yaya ce, in kai ta kaɗan a wajen Allah kasiran ce.
Masha Allah.
So da yawa muna wasu ibadodi muna ganin ma su ne tsira, akwai wani abu wanda mu a wajenmu ba wani abu ba ne, amma dalilinsa sai kaga shi dalili ne Allah zai mana gafara mu shiga cikin salama.
Ba mu ɗauke shi komi ba.
Ba mu ɗauke komi ba.
Amma a wajen Allah Atahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim.
Azimun ne. Allahu akbar.
Insha Allah rabbil alamin.
To mun gode ƴan uwa.
To ba marayun kaɗai ba, har da su ƙwayan marayun jawara wanda aka mata ka bari.
Allahu akbar, gaskiya ne.
Ai ita ma jawara.
Ƙwarai da gaske.
Kyautata mata.
Wannan haka nan ne.
Abin gani kamar ya ɗaya daga cikin zaman lahiyar al'umma. Ka taimaka ma bajawara.
Gaskiya ne wannan.
Ko ka aure ta, ko ka ciyar da ita, ko tufatar da ita, ko shayar da ita.
Gaskiya ne.
Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Alhamdulillah. To masha Allah, mun gode, mun gode, Allah saka.